Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina mana fata alkhairi a wannan rana ta biyu ta murnan babban sallah. Kullu amin wa antum bi khairin, taqabbala Allahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mana mu da ku baki ɗaya. Allah ta'ala ya sanya ayyukan mu kyawa a mizani ya zama kuma karbabbu. Kamar yadda jiya na ɗan yi tsokaci ranar sallah, yau ma akwai ɗan tsokace-tsokacen nake so in ƙara yi na saƙonni. Kuma muna fata mutane za su isar da sakonnin nan zuwa ga sauran al'umma da kuma tare da sharing nashi, a sharing ɗin saƙon domin ya isa zuwa ga kowa. Na farko, alhamdulillah, muna ta samun rahoto game da abin da ya shafi kamar siyasar ƙasar nan. Kuka lura muna ɗan maganganu a kai. Kwana biyu mun ɗan ɗauke kafa saboda wasu uzurori. Don Allah yadda za mu ci gaba da ankarar da mutane da jan hankalin mutane dangane da abin da ke faruwa a ƙasa da sauransu. Mun samu rahoto daga INEC. Alhamdulillah, kiran da muke ma musulmai don su mallaki katin zaɓen su, alhamdulillah, kira ya kuma samu karbuwa. Kuma alhamdulillah, Allah ta'ala ya ma kowa da kowa albarka bisa biyayya da suke yi ma shugabanni da malamai da kiraye-kiraye. Wato Allah ta'ala yana tabbatar da makircin kafirai bai ɗorewa, kuma ba za su yi nasara akan musulmai ba bisa yadda suke kulla makircin su. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirci, amma Allah ta'ala yana mayan musu da sakamakon makircin da suke yi. Allah kuma shine mafi alherin wanda yake iya mayar da mafi kyawun makirci ko daidai da wanda ya yi ta ya zamanto shine wato ainihin a ƙasa. In ba mu manta ba, a ƙasan nan mutanen nan sun ta yin hudubobi a cocinsu domin su zabarar da mutanensu su yi katin zaɓe don su zo su kawo wani kafiri wanda zai zo ya mallaki ƙasan nan, ya mata mulkin kama karya ta fuskan karya addinin musulunci, domin Allah ya tabbatar mana ba yadda za a kafirai su so mu, bari su so ci gaban addinin mu. To a irin wannan matakin ne na ce bari in ja hankalin mutane, wannan abin da suka yi sai ya koma kansu, mu kuma sai ya taimake mu. Sai ya zama na cewa wannan sakonnin da suke saki da bidiyo cewa mutanen su yi katin zaɓe, in ma baka yi ba za a iya hana ka shiga coci, sai ya zama alkhairi gare mu. Mutanen mu kuma da suka ga wannan sai suka faɗaku wajen yin katin zaɓen. Yanzu na samu rahoto cewa mutanen mu da dama, mutanen arewa, sun samu sun mallaki katin zaɓen su. Sai dai hanzari ba gudu ba, akwai kurakuran da mu muke yi wajen zuwa yin katin zaɓe. Shine wato ainihin kuskure na farko shine zaka samu Umar mutum yana da kati na zaɓen, sai ka je ya sake yi. To wannan zuwa mutum ya je sake yi, to babban kuskure ne, saboda yakan ja ai cancel din duka biyun, kai biyu babu. To ba daidai ba ne mutanen da suka yi katin zaɓe su kuma koma su sake yi, sai dai in kana da wata matsala ta editing suna ko wani shekaru ko wani abu makamancin wannan. To wannan babu laifi, kana iya zuwa kai jawabi a canza maka ko kuma a yi gyara maka. Amma mutum ya yi katin zaɓe at the same time kuma ya sake zuwa ya sake yi, to yana kan jawo mutum ya samu wato ainihin hasara biyu, ma'ana rashin katin zaɓen baki ɗaya. To saboda haka muna kira da ta faɗakarwa kamar yadda shugabannin INEC suke dan jawo hankulan mu cewa mu faɗakar da mutanen mu masu zuwa su ji su yi katin zaɓe bibbiyu yana jawo matsalan a yi cancel ɗin su baki ɗaya. Saboda haka alhamdulillahi, wato ainihin mutanen mu sun karɓa kira, kuma da yawa ana ta zuwa ana katin zaɓen. Fata dai abin da muke so mu kira zuwa ga jama'a, ku zaɓi wanda ya dace, ku kuma san wanda ya kamata ku zaɓa kamar yadda muke faɗi a koda yaushe. Kuma za mu ci gaba da jan hankalin mutane game da abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan. Idan muka duba matsalan tsaro a ƙasar nan yana ƙara tsananta, mai amfani da wannan dama wajen yin addu'a da kuma ƙoƙarin tunanin wa ya kamata mu zaɓa, ba wanda zai zo kawai shi buƙatar kansa take so ta kawo shi kan mulkin ba. Wani yana so ya zo kawai kan mulkin don a ce shi shugaban ƙasa ne, amma ba tare da yana la'akari da me ke tafiya a ƙarƙashin gwamnatin ba. Da abubuwan kunya da muke ma da muke ƙoƙarin yi, wanda za a ga muna nuna mutane cewa ba matsala, shugaban ƙasa ya je Katsina, mutane sun fito suna dafifi, madadin su to su nuna musu cewa suna cikin matsala, ana kashe su, ana cikin yunwa, ana cikin tashin hankali, amma mutane wasu suka fito suna mashi maraba da zuwa, ana kaza kaza, kai ka ce ba abin da yake faruwa a jihar Katsina. Wannan babban kuskure ne wanda mu talakawan Najeriya muke yi game da abin da ya shafi wato ainihin a ƙasan nan. A ce shugaban ƙasa ana kashe mutane a ƙasan nan, ana zubar da jinin mutane, ana kwashe dukiyoyin, kuma ku 'yan Katsina kuna daga cikin mutanen da kuka fi kowa tsanantuwan bala'i A cikin wannan mulki ta wato ainihin Muhammadu Buhari. Da haka kuskure ne ku fito ku riƙa nuna cewa ba ku ba ko ba abin da ke faruwa, ku fito ku riƙa nuna masa cewa ba wani matsala. Wannan kuskure ne, kuma kuna jefa kanku cikin bala'i. Idan muka ce za mu ci gaba da irin wannan halayyar, to ba yadda za a yi wato ainihin mu samu kanmu cikin kwanciyar hankali, ba yadda za a yi kuma shugabanninmu su yi tunanin yadda za su magance mana matsalolinmu. Da haka ina kira zuwa ga mutane su san ciwon kansu. Irin wannan kuma darasi ne da ya kamata mu ɗauka. Kar mu zaɓi wanda damuwar shi zai kawo shi mulkin, ko a ce mishi His Excellency, ko wanda zai zo damuwar shi dukiya da kuma a kabilarsa ko wani abu makamancin wannan. Duka ku tsaya ku yi karatun tana su. Akwai abubuwan da wallahi ba sai mun gaya muku ba, ko ya kamata ku yi tunani da kanku, ku san me ya kamata ku yi, ku san me ya kamata ku yi. Lamarin nan na abin da ya shafi zaɓe, duk wanda zaka je ka zaɓa, ka san cewa ba wai kana yi ma kanka ba ne, kana yi ma kanka da ba wai kana yi ma kanka ba ne kadai, kana yi ma kanka ne da al'ummarka da kuma wa da al'ummarka da addininka. Duk wanda ka je ka zaɓa ya zo ya gallabe mu, to kai ka je ka jawo mana, kuma kana da zunubi wajen ƙoƙarin zaɓen mutumin nan da ba mutumin kirki ba, ka san ba mutumin kirki ba ne, ba zai iya kawo mutane ba fita ba, kuma ka je ka zaɓe shi, kuma ka san cewa matsala zai kawo mutane, ka je ka zaɓe shi. Duka wannan yana daga cikin matsalolin da muke son Allah da nan gaba za ku fara jin saƙonni ba da jimawa ban Allah ya da game da wannan kadiya. Allah ta'ala muke roƙo ya kama da zaman lafiya. Da haka ku yi ƙoƙari ku yada sakonnin nan. Muna godiya da kamsa kira da kuka yi wajen yin katin zaɓe. Lalle lalle mutane sun yi abin da ya dace, kuma sai dai abu ɗaya da ya rage shine zaɓen wanda ya dace. Amma katin zaɓe kan mutanen mu alhamdulillah, duk da wa'incan sun yi ƙoƙari su ga sun yi samu katin zaɓe don su kawo mana matsala, amma in Allah yarda ba za su yi nasara ba. To wannan shine abin da nake so in ja hankalin mutane zuwa gare shi. To da haka mutane su yi ƙoƙari su yada sakonnin nan domin mutane su amfana cewa lalle a ƙara zagi dantse ai ta addu'a Allah ya kama da zaman lafiya a ƙasa. Ga hari da aka kai mai shugaban ƙasa, tawagar motarsa, da kuma hari da aka kai prison ɗin nan Abuja. Abin mamaki, Abuja, duk wanda ya san Abuja ya san cewa, duk wanda ya san Abuja ya san cewa a ce wai 'yan ta'adda ma za su zo su kai hari da bindiga kuma su fita lafiya, wallahi ya san cewa in ba shiri aka yi ba da jami'an tsaron, wanda matsalan tsaron, hukumomin tsaron su ne matsalan tsaron ƙasar nan, kowa ya san wannan. Da haka wannan yana daga cikin abin da ke so ku gane. Idan ba mu tsaya mai abin da ya dace ba, to lalle kuwa matsalar mu za ta ci gaba da dawwama, kuma wallahi tallahi ba za mu kwashe lafiya ba. Mu riƙa yi dan na bayan mu su amfana. Kar mu riƙa duba future namu kadai, ba ma duba future in ƴaƴanmu da jikokinmu. Ku sani duk abin da za mu yi amfani da shi wajen zaɓen miyagun shugabanni zai affect ba mu kadai zai affecting ba, zai affecting ɗin ƴaƴanmu da jikokinmu. Da haka mu yi ƙoƙari mu sacrificing ɗin kanmu don mu samar mai ƴaƴanmu da jikokinmu ƴanci na dindindin. Allah ta'ala muke roƙo ya mana tawfiki, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa, ya kuma ya ka ba mu shugabanni na gari, ya kuma mana tawfiki. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Da haka wannan shine saƙon. A nan nake cewa na kawo iyakan saƙon insha Allah ta'ala. In Allah ya da kuma sati masu zuwa za mu dawo karatuttuka. Don haka sai a kasance da shiri na sakonnin za su riƙa biyo baya. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu.